Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin.
Alhamdulillahi, ta tabbata cewa a cikin yaƙin da ake fafatawa tsakanin sojojin ƙasar tamu ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Janar Christopher Musa a bisa jagorancin Operation Yamma wanda Ministry of Defense Badaru Abubakar ya bayar a aiwace. Masu saurare, sojojin ƙasar ta Najeriya ne ke samun gagaruman nasarori fa kan 'yan ta'adda. Masu saurare, an ƙiyasta cewa a shekara ta 2024 a Najeriya, yaƙin da ake fafatawa tsakanin 'yan ta'adda da sojoji, tabbas masu saurare, sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar kashe wato dai 'yan ta'adda kimanin 8,226, tare kuma da kama 11,000 da kimanin wato dai 321 a hannu. Masu saurare, shi yasa muke so da ku gyara da zama kuma tare da biyu mu har ƙarshen wannan bidiyon namu. Masu saurare, kuma sannan dai haka zalika dai masu saurare, za ku ƙara ganin yadda Sheikh ɗan Musulunci Murtala Bello Asada Sunna Sokoto ya fito yake tona asirin wasu daga cikin 'yan siyasa, har da wato dai ɗan ƙaramin wato dai ministan tsaro Bello Matawalle. Masu saurare, sai ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyon namu. Masu saurare, amma kafin nan za mu so idan ya kasance wannan fa shine zuwan ku na farko dai wannan tasha ta mu na farko mai albarka, da ku mana subscribing da danna mana alamar ƙiran sanarwa dai fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahoton nan kai tsaye daga tashar tamu mai albarka Malik Hausa TV. Masu saurare, tabbas a halin yanzu dai babu abin da za mu ce wa Allah subhanahu wata'ala sai godiya. Don tabbas masu saurare, a halin yanzu to wasu kalar wato dai 'yan ta'adda sun shiga cikin taitayin su. Don tabbas masu saurare, a halin yanzu ƙarshen sa ne ya riga da ya zo. Don tabbas masu saurare, tun bayan da sojojin ƙasar ta Najeriya dai suka samu nasarar hallaka mai gidansu wato dai Halilu Sububu, tabbas masu saurare, a cikin kaso 50 cikin 100 aka rage musu wato dai ƙarshe da kuma dai fa abin da suke aikatawa na ta'addanci. Mare masu saurare, har yanzu fa ba a samu an kama gogon nasu ba, wato ko Bello Turji Kacalla. Don tabbas masu saurare, Bello Turji Kacalla shine nan fa ya addabi jihar nan ta Sokoto, Zamfara, Kebbi da ma kuma sauran jihohi da dama, wanda tabbas masu saurare, a halin yanzu da wata harka dai ta wato dai fa ta'addanci in dai fa aka je Zamfara, tabbas masu saurare, a rufe ƙofa. Su kuma dai masu saurare, jihar nan dai ta Borno abin da yake damun su tabbas masu saurare shine nan wato ko su ba sa fama da 'yan ta'adda ko kuma a ce 'yan kidnapping. Tabbas masu saurare, su abin nasu azimin ne. Don tabbas masu saurare, su fa har yanzu 'yan Boko Haram ne suke ta damun su. Masu saurare duk da cewa an samu an yi sulhu da su tare kuma da wato dai fa wato dai yin sulhu da wato dai wannan ƙungiyar nan ta ISWAP. Amma tabbas masu saurare, amma har yanzu dai ba su daina kai hare-hare a jihar nan ta Borno Maiduguri ba. Hakan ne ma ya jawo masu saurare gwamnan jihar nan ta Borno Maiduguri wato dai Zulum ya fito fili ya bayyana wa duniya cewa lallai fa akwai wato dai waɗanda suke ci da wannan harka ta ta'addanci a Najeriya, musamman ma a jihar tashi ta Maiduguri. Shin masu saurare kuma kuna masu saurare, shin kuma kuna ganin cewa tabbas abin da Zulum ya ga gaskiya ne haka ne kuma dai ba gaskiya ba ne ba? Amma tabbas masu saurare, kada ku manta fa Zulum fa masu saurare iya masu saurare wato dai Zulum a halin yanzu ya iya wasu yanayi ganin cewa lallai ilalla sai ya wato dai ƙara ɗora jihar a gaba, wato dai Borno Maiduguri. Masu saurare, misali ma fa kamar yadda ya yi a wannan abun nan da ya faru na wato dai ambaliyar ruwa. Tabbas masu saurare, wato dai gwamnan Zulum ya matuƙar taimakawa al'ummomin su talakawa. Allah saka mai da alkhairi, kuma Allah ya sa mu ma namu shugabannin su koyi da hali irin na Zulum na alkhairi da fitowa fili. Da cewa dai ba san cikin nashi ba, amma tabbas dai muna fata shi ma fa cikin nashi ya zama kamar wajen nasa. Masu saurare, duka duka da nan ma kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima da muka kusa har labaran. Masu mutu lafiya, samu cike da imanin sun amin da samu dace.